Assalamu alaikum warahmatullah. Na san za ku ce yau da mai Maryam ta zo mana. Ba komai bane face zuma, zuman nan dai da muka sani. So abin da yake faruwa shine, ba wai na zo in gaya muku ku daina shan zuma bane. A'a. Abin da na zo in gaya muku shine, idan kuna da yaran da basu kai shekara 1 ba, to kar ku ba su zuma. Saboda ba su zuma zai isa su kamu da wani cuta da zai iya sanadiyyar rayuwarsu. Shi dai wannan cutan sunan shi botulism. And ba wai zuman ne zai sa musu wannan cutan ba, a'a. Zuma mun riga mun san magani ne, yana da amfani sosai. Amma abin da zai sa musu wannan cutar wani abu ne da zai iya shiga cikin zuman yayin processing wannan zuman ko kuma lokacin da aka ajiye wannan zuman. So kun ga ba zuman ne ke da matsala ba, abin da zai iya shiga cikin shi ne. And shi wannan abin ba za ka iya ganin zuman da yake da shi ka bambanta shi da zuman da baya da shi ba. And idan aka samu mutum ya bama bebin shi zuman da yake ɗauke da spores na wannan ƙwayar cutar, zuman zai shiga jikin bebin ya illata bebin, zai iya sanadiyyan wannan bebin. And abin da kawai zai magance wannan matsalan shine a je a samu botulinum antitoxin, and ba abu ne mai sauƙi ba. Akwai guraren da ba za ma a same shi ba kwata-kwata. And hakan zai iya sanadiyyar rayuwar bebin ka. So kun ga maganin kar a yi, kar a soma. Kawai yaron ku in bai kai shekara 1 ba, kar ku ba shi zuma, to avoid story that touches the heart. Sa'annan na san wasu za su ce, to me yasa mu manya mun ta sha ba abin da ya same mu, a ce kar mu ba mu yara da sauransu. Ku manya, abin da yasa ko kun sha zuman da yake ɗauke da spores na wannan bacteria baya affecting ɗinku, ciwo baya kama ku, shine microorganisms ɗin da suke cikin digestive system ɗinku, they are matured, suna iya kashe waɗannan abubuwan su hana su illata ku. Jarirai ƙananu kuma, waɗannan microorganisms da suke cikin digestive system ɗinsu ba su yi ƙwarin da za su iya hallakar da waɗancan abubuwan ba, bale har su hana su sa musu cuta. Saboda haka sai a kiyaye. Allah sa mu dace.